To, assalamu alaikum ma'abota kallon dambe da ke al'adun gargajiya da ke Najeriya gaba ɗaya. A wannan lokaci, kamar yadda muka muku alƙawarin, yaro ɗan tashi Ramadan Shagon Autan Ɗan Manza zai shigo wannan maraba a wannan lokaci, kamar yadda aka samu su damban ₦100,000 da shi da Jiniyan Garkuwan Cindo. To, kafin na ce wani abu dai, Hausa sun ce waƙa bakin mai shi ta fi daɗi. To, assalamu alaikum. A wannan lokaci, Ramadan, me za ka iya cewa da masoyanka na farko dai a wannan lokaci da suke kallon mu a wannan tafiya?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Murya.
Al'ummar da ke ƙasashe daban-daban irin Saudiya haka, Nijar, Ghana, na ƙasashen duk duniya wanda suke kallon wasannin gargajiya, to ina musu fatan alkhairi, ina musu barka da warhaka.
To, shin kamar yadda nake ji ana cewa za ku yi dambe tsakaninka da Jiniyo na Garkuwan Cindo da ke ɓangaren Gurmada. Shin ya maganan damben nan, gobe ne za a yi a nan maraba gidan Ɓamɓarewa ko kuma ya?
A to, kai ka sani hakan take, ni ba ma jiniyo ko garkocin da ne ni, kai ka sani ni yanzu a wannan lokacin ai ba 'yan damben da nake shayi, kai ka sani, kai ne ga ni ko garkocin da aka ce za a samu na damben kuɗi da shi, wallahi sai ni da na gudu gwanda na faɗi, kai ka sani kai.
To, kamar yadda ka ji na maka maganan Jiniyan Garkuwan Cindo, za ku yi damben ₦100,000 tsakaninka da shi. Shi Ramadan, ko za ka iya gaya ma abin da ka ji a zuciyanka?
Ya na ji kuwa ba abin da na ji a cikin zuciya kamar gama ne, hanya ce ɗoɗar.
Hanya ce
Ok, wato kamar dai hanyar da ka saba bi kenan, ma'ana idan na fahimta ba za ta ɓace maka ba kenan.
Hanyar da na saba bi ai ba ta ɓace ni. Ni yanzu a nan ma ba ma ta su nake ba, dogo nake hari, ina gaya ma ni.
Dogo Mai Takwasara.
Shi nake hari.
To, shi ma kamar na ji labarin an haɗa damben ku da shi, amma kuma a wani jita-jita dai kamar an ce mai gidanka Autan Ɗan Manza ya ce wai kar ka yi damben nan tukunna, ba yanzu ba.
Ko ba haka ba ne? Eh mana, da wannan dan wannan. Kuma ni ka san ina jin maganar na gaba da ni. Ka san an ce abin da babba ya hango, yaro in zai hango ko menene ba zai taɓa hango shi ba. Karanta shi Auta ya hango wani abu ne, ka gane, a cikin lamarin shi ya hana ni wannan damben. Kuma in ka kula ai ban da wannan lokacin gab da azumi ana neman mai damben da shi ma ya gan tsare ko.
Gaskiya ne.
Ya gan tsare ya ƙi.
To, kafin mu dai mu ci gaba da wasu tambayoyi da zan ƙara yi maka, ina so ka nuna ka bai 'yan kallo labarin cewa yanzu haka kana waje kaza, kana gidan dambe kaza, kuma gashi abin da ya kawo ka, gobe idan Allah ya kai mu ga abin da za ku yi. Masoyanka me za ka ce musu a wannan lokaci?
Masoya na, to ni dai ina musu fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Na zo garin Abuja, Marabar Nyanya, gidan Ciyaman Idris Ɓamɓarewa. Kuma ba ma iya damben kuɗi ya kawo ni ba, ina nan na zo zan ɗan kwana biyu nan kafin in wuce. Ina nan ba wai damben kuɗi ya kawo ni ba, na zo in zauna ne in ɗan samu ɗan kwana biyu haka dai. Tunda na ga can Kano ɗan damben kowa yana ratsewa hanyar, to shi yasa na ce bara in taho nan ko wasu daga ciki za su biyo ni su zo.
To, Allah sa dai Ramadan, kamar yadda aka ce idan kana Kano 'yan dambe ba sa zama, Allah sa dai ba zuwa kai ka tarwatsa mana 'yan dambe da suke nan maraba ba.
Gaskiya dan wannan akwai wannan Gurmaɗa ba su fiye zama a Kano ba in dai ina nan. Ko damben gasan da aka saka Kano, yadda suka ji an cire ni, su Babu Ali Kawo da su Mani su waye, su Autan Ibra suka fara zuwa, su Zazu, duk yadda suka ji an ce an cire Ramadan, tukunna suka zo.
To kuma haka wa'insu mutane suke cewa, kamar yadda ka kira min Zazu har ka tuna min. Shi ma yana hanya cikin wannan maraba, kuma ina jin wacce ce ku ce ga mutane kamar wai a matasan yanzu ba wanda kake shakku kake ɗan ɗaɗɗar da shi kamar Zazu. Kuma shi ma na ji mun tattauna daga bakin mai girma Ciyama Idris Ɓamɓarewa, ya ce min shi ma kuma Zazu yana hanyar zuwa Maraban Nyanya. Shin ya kake gani? Kuma ka ce min zama ya kawo ka, ba wai iya damben kuɗin ba kuna nan.
Shi Zazu ya san ni, na san shi, ya buge ni, na buge shi. Ya san waye ni. Ni ina nan ina jiran shi. Ni na fi so a kawo mu abokanan dambe wanda in na buga yau gobe wannan zan buga. In na buga yau gobe wannan zan buga. Amma ban son yawan dadiro. Yau in dake ka, gobe in dake ka, jibi in dake ka, amma ba wannan magana. Gwanda in na buge ka gobe a kawo wani in daka.
To, shin na ji ɗazu magana mu ta baya da mu koma baya, na ji kana magana kan Garkuwan Cindo. Shin Garkuwan Cindo dama kisa nawa kuke kai da shi?
Garkuwan Cindo kisa ɗaya na mai ma fansa, ya ƙi zuwa ya ci fansar yayi.
Shin wannan dambe kana ganin kana son ka ƙara ko kuma Yana neman ka ne kana guduwa, ko kuma dai an hana ka koma na biyu ne?
Wani irin ina so in ƙara? Ba kuɗi na fito nema ba, sai dai in ba a sa kuɗi ba. Ai ni kuɗi na fito, ni na fito ne in nemi abin da zan taimaka iyayena da na ƙasa da ni.
To wani magana da nake ji daga bakin Ɓamɓarewa, ya ce min tunda kana cikin wannan maraba, idan Allah ya kai mu gobe, idan Allah ya ba da sa'a ya baka nasara akan damben gobe, to nake tunanin kamar sati mai zuwa zai ɗauko maka garkuwan Cindo.
A to hakan.
Kaga ko idan zaka shirye, idan ka zo da shiri, ya kamata ce ka ƙare shiri.
Duk ka ji an ce mai laya ya mai zamani. Lokacin da ya ci lokacinsa ba zai ci na wani ba. Dan ba dubu kisa dubu da ikon Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam. To a wannan lokaci da yake mu biyu ne muke tare da kai, za mu ci gaba da tambayan ka zuwa an jima ma za mu ƙara dawowa mu ci gaba da bayani tare da kai a wannan lokaci.
To, autan mamma ya tafi, autan mamma ya dawo mashaƙi.